KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Sauka musu daga Ubangijinsu shine Alƙur'ani. Domin shi Alƙur'ani shine littafin da ya zo mun karanta wa muhaiminan alaihi, shine mai bada tabbas, mai bada garanti ga dukkanin wani littafi wanda ya zo daga Allah. Ma unzila ilaihim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Allah ya ce a aina za su yi haka? Wallahi idan su bi umarni na, la akalu, da sun ci arziki, min fawqihim, ta saman su, wato warsan sama alaihim midrara wajen annal anhara tajri min tahtihim fa ahlaknahum bi dhunubihim wa ansha'na min ba'dihim qarnan akharin. Da za su riƙe hakan nan, to lalle da za su ga arziki ta ko ina da ko ina. La akalu min fawqihim, wato za su ci arziki ta saman su kenan. In an fassara a zahirin magana kenan, za a samu ruwan sama su yawa, domin dukkanin mafi yawancin arziki in ka duba daga ruwan sama ne. Idan da za a ɗauke ruwa a wuri, to tsiya ta tabbata a wuri, sai dai idan Allah kawo wani agaji ta wani gefe. Amma in ba haka ba akwai matsala. To za a buɗe musu sama ta yi ruwa da yawa. La'akalu min fawqihim, saman su kenan, ko kuma la'akalu min fawqihim, wato har wanda suke gaba da su ma, to Allah zai buɗe arziki wurinsu ya fi nasu ɗin. Duk ƙasashen duniya da suke wasu wurare daban, to idan kun bi Allah, to arzikin wanda suke wuce ku da arziki ɗin nan, to Allah zai kawo arzikinsu ta wurin kunnan, za ku wuce su arziki kenan. La'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim, haka ta ƙasansu, wato ta ƙasa shine in mun ɗauki wancan fassara, la'akalu min fawqihim, sama za ta sako musu arziki na ruwa kenan. To min tahti arjulihim, ƙarƙashin ƙafafuwansu kenan, ita ko ƙasa za ta fidda tsire-tsire daidai irin waɗanda ake so. Ko ina aka shuka, abin shuka zai kama da kyau, kuma maimakon ya fidda kamithli jannatin birabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha dhifayn wa lam yusibha wabilun fatallun. To ka gani, in dai ƙasa tana Jigawa, sai ya kasance an zuba ruwa, kuma ruwan aka zuba su da yawa, to lallai ga shekarar nan za a samu abinci da yawa. Su kaga sabanin fadama, ita fadama idan an zuba ruwa da yawa, to yana yiwuwa fadama ba za a samu abinci da yawa ba. To shine Allah ce wa illam yusibha wabilun fatallun, ko da ba a samu cikowan ruwa da yawa ba, shi dai in gona Jigawa ne, ga taki gwargwado, kuma ga wurin Jigawa yashi mai matsi, to lallai ko ba a samu ruwa da yawa ba, aka samu yan kaɗan, to zai ba da abinci. To shine Allah ke cewa la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Haka ta ƙasan su ma Allah zai bayar da arziki mai tarin yawa, abinci ya fito ko ina da ko ina a samu arziki. La'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun. Allah ya ce amma duka da kaji na ce Ahlul kitabi ɗin nan, ba duka suke haka ba. Daga cikin su akwai ummatun muqtasidatun, akwai mutanen kirki wanda kullun suna kwatanta alkhairi. Thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina wa minhum zalimun li nafsihi wa muqtasidun wa minhum zalimun, minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina. Sai Allah ya ce wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Bayan muqtasidun dai, wato wanda suke suna kafa kafa, Allah ya haramta suna nisanta abin da Allah ya haramta gwargwado sun bari, Allah ya ce ayi suna yi gwargwado, su ne muqtasidun. To walau anna ahlal kitabi amanu wattaqau lakaffarna anhum sayi'atihim wa la adkhalnahum jannatin na'im walau annahum aqamu at-taurata wal injila ma unzila ilayhim min rabbihim la'akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun. Daga cikin su, su Yahudun nan fa, wallahi akwai mutanen kirki. Muqtasidun ɗin nan, wato kamar su Abdullahi bin Salami da mutanensa.
Muqtasidun wa minhum ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة ومنهم ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. Amma mafi yawancin sunan ma ya amaluna, abin da suke aikatawa, wallahi sa'a yayi muni ƙwarai fa. Ba wai su yi kwatanta gaskiya ba ne, a bannan da suke yi ta yi yawa. Shi yasa kaga sun yi banna. Allah zai gaya mana nan gaba sun kashe annabawa da yawa, kuma sun kashe bayan Allah da yawa, sun daddaura wasu bayan Allah da yawa. Annabi Isa ma da ya zo daga baya, sun garin su kashe shi ne Allah ya ɗauki abinsa. Sa'a ma ya amaluna, tir da abin da suke aikatawa.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Ya ayyuhar rasul, ya kai wannan babban manzo. Wannan aya an sauke ta domin shi annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka sauka masa aya, inda ayar ta shafi magana ne game da Yahudu, wato magana ta kwatse game da Yahudu ko Nasara, ko kuma tona asirin sunan, kamar can inda aka faɗa cewa wato Allah ya ce hal unabbi'ukum bi sharri min dhalika masubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazir wa abda taghut ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. To kaga irin wannan magana ta yi muni game da su. Shi yasa wani lokaci ma da suka kai iyaka sai kira su ya ce ya kudiyan aladai, ya kudiyan alhinzirai, wato ana nufin kakanninsu kenan. To idan an sauki irin wannan aya wata shafi hakan nan game da faɗin mugun abin sunan, to annabi baya so ya faɗa su jiya sosai. Ba wai na ɓoyewa ba ne, ka san kamar mutum ne mai daraja, to an faɗi ya yi wani mugun abu a gari, to kaga ba a so ana yayata wannan mugun abin. To duk da Allah riga ya aiko ya ce a faɗa, to annabi sallallahu alaihi wasallam baya so yana ta maimaita maganar. Qur'ani dai ne an saukar, ko ya gaya masa bai ga abin da Allah ce, ga abin da ya ce. In ta ce a kira su ne sai a kira su, ce alkitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Wanda ake nema a kira su ne sai annabi ya kira su. To sai ya kasance shi annabi idan an faɗi irin hakan nan to baya so yana ta faɗin maganganu game da su. To sai Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai wannan babban manzo annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam, balligh ma unzila ilayka min rabbika, duk abin da aka sauka maka ɗin nan daga ubangijin kan nan ya rasulullah, ita batun su faɗi faɗi, tunda dama baka ɓoyewa kana faɗa, illa ba ka so kana yayata maganar ne. Ai Yahudu Allah an ce su dauri, an yi musu kaza, an ce musu kaza. To yanzu dai an riga an sauƙi wannan aya ne, balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalata. To in dai baka yi haka ba ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to le ina gaya maka wato manzancin da aka ce ka ida kenan kamar baka ida ba. Wannan magana ba inda sai ya gaya wa annabi Muhammadu ita in ba Allah ba. Ka san shi Allah, annabi Muhammadu bawansa ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Babban suna annabi Muhammadu shine kace masa Abdullahi. To shi kadai sai ya gaya wa annabi Muhammadu haka, amma in ba haka ba, ba wanda ya sai gaya wa annabi Muhammadu irin wannan magana. Ka gani kai mai gida da yaranka, kai kana ofisa da yaransa suna da, yana da dama ya gaggaya musu magana. Ya sa lokaci zaka ji annabi Allah yana faɗa ya ce afallahu anka lima azinta lahu, na yafe maka, Amma dai me yasa ka yi musu hakan nan? Me yasa ka ba su dama? To wannan shi Allah shi yasa ki faɗa haka game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In baka yi haka ba ya Rasulullah, ya Rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, lan taf'al, idan baka isar ba, na sani isarwa za ka yi, amma ballagta risalatahu, to manzancin da kenan baka ida ba, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ma a ranar da aka yi ya tsaya Arfa a Hajjatul Wada, yayi huduba, yayi huduba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabbai suna kuka, ya ce ku zo anni manasikakum, ku zo in nuna muku yadda ake aikin hajji. Yana yiwa fa ba kwa ko magani na aikin hajji bayan bana, kuma zan ƙara zuwa aikin hajji ba. Yana yiwa fa, yana yiwa wannan shine ƙarshen ahadi na da ku, ku zo fa in koya muku ba. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya ce shin na ida muku manzancin da aka turo ni? Suka ce ya Rasulullahi, ka ida. Annabi daga hannuwansa sama, sai da aka ga faɗi tsakanin hamatansa. Allah ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad. Allah kai shaida da kar aje lahira mutane su ce ban ida musu manzanci ba. To Allah ka jiya sun faɗa sun ce na ida musu. Kuma yanzu kar wani mutum ya je lahira saboda matsalar ɗan adam bai isa ya ce Annabi Muhammadu Allah bai aiko masa shi ba, saboda ya ɗaga amma dai ya bar annabawa. Wa alal warisi mithlu zalik, wanda ya gaji wanda ya wuce to shine matsayinsa. Mu ya faɗa mana al ulama warasatul anbiya, shine magadan annaba. Saboda haka ba wani hujja dan adam zai bayarwa gobe kiyama game da cewa manzon Allah annabi ne, Allah ya turo shi. In lam taf'al fa ma ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Dan haka ya Rasulullahi, tabbatun su, ni dai na kare ka ga sharrin duk wani mutum, har ma sharrin aljanu, domin an sauka masa qul a'udhu bi falaq min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Kuma an sauka masa qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu, har zuwa ƙarshe, min aljannati wan nas, sallallahu alaihi wasallam. To da aka sauƙi wannan aya, an sauke ta da dare. Da idan dare yayi za a samu sahabbai mazaje su zo ƙofar masallaci, wasu ƙofar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su kewaya suna gadi saboda gudun kar kafirai ko mushrikan Laraba ko Yahudun nan da sun ka nemi su kashe shi tun a Sham, Allah bai ba su dama ba, kar su zo su taba Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ana gane su a hakan nan, da aka sauka masa wannan aya da dare sai ya fito, sai ya ce ku tafi, ku tafi abinku, faqad asamani Allah, ku fita kar ku koma gadi na, Allah riga ya kare ni. Inna kaffainaka almustahzi'in. Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hususiya ce ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi ba a gadin sa. Da ana yi, amma da aka sauke ayar sai ya bari. To ko yanzu kai don ka ce ai gadin ka ba a cewa kai laifi, domin da yawa ana samun wanda za su samu masu gadi, ko su samu karnuka, ko samu mutane masu bindigogi, ana biyan su albashi suna gadin wani basarake ko wani gwamna ko wani sanata ko wani ciyaman ko wani mai dukiya. To wannan ba illa ba ne. Wannan hususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba sa iya gadin ka, amma dai shari'a ne ka bi. Gadi kam sai Allah. Wallahu ya'simuka minan nasi, Allah shi zai kare ka ga sharrin mutane. Ta wannan ne yake sa har aje a yi fakon dako, aje a yi ribadi, saboda a yi gadin kafa inda kafirai za su fitowa. Duk da ko akwai wallahu ya'simuka minan nasi, gadi shari'a ne, shi ko wannan hakika ne. Kullum yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya sa mu a cikin su. Wallahi wallahu ya'simuka minan nas, inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. Hakika Allah bai shiryar da mutane da suke kafirai. Ba wai kafirai ba za su shirya ba, a'a. Wato ana nufi a nan, idan an shiga aljanna an tafi lahira, yan aljanna za su shiga aljanna, Allah ya sa mu ciki. Yan wuta za su shiga wuta, Allah ya sa ba ma ciki. To shi dan wuta ba sai an ce kai mala'iki kai shi gidansa ba, a'a, shi rashin imaninsa zai mai da rashin zuwa gidansa na wuta. Shi ko mumini imaninsa ne zai kai shi gidansa, ba wai sai ka nemi wani wanda zai do Allah ina ne gidana, ko wani mala'ika ya zo shi ma jagora. A'a, yahdihim rabbuhum imanihim. Kowa yana shiga aljanna To duk hanyar da ya hau ita ce hanyar gidansa, bai dogewa ko ina sai gidansa nan. To Allah ya sa da mu. Ba ka kar kai mamaki wannan yanzu ko wannan yanzu dai aka je sallan idi aka dawo, in ka je sallan idi ka dawo sai ka sa wani ya kai ka gidanka, ai ka riga ka san gidanka. Dan daɗe wanda kai ba ka mantawa da gidanka, in dai ba ka samu ciwon taɓa ƙwaƙwalwa ba ne. To ai mu da ma aljanna muka fito, kuma gidajenmu suna aljanna, kowa yana da gida aljanna. Saboda haka muna shiga aljanna to kowa zai iya gane gidansa. Allah la yahdi qawmal kafirin, Allah ba shi da mutane kafirai, balle su ga ƙofar shiga aljanna, balle su shiga ƙofar, balle su gane gidajen su na aljanna. Duk da ko suna da gidaje aljanna, duk kafiri yana da gida aljanna, kuma duk musulmi yana da gida a wuta. Amma ya abin zai kasance idan an shiga an je lahira, idan kai ka samu ka shiga aljanna, to makwabcinka mai gida idan yana wuta sai a ce gama da nashi, kai kuma naka na wuta a ce ya gama da shi. Kaji yayi mugun gado, kai kai kyakkyawan gado. Allah ya sa mu kyakkyawan gado.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم ولزدنا كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. قل كغيا موسى يا رسول الله kace ya ahlal kitabi, ya ku yahudu da nasara, har yau ne ana ta maganar su ne, lastum ala shay'in, wallahi alfaharin da kuke yi ɗin nan wai ku manya ne, na hanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ku ne manya, ku ne masu daraja, wallahi karya kuke. Lastum ala shay'in, ba ku kan wani matsayi wanda za ku yi alfahari da shi, hatta tuqimu tawrata wal injila, sai dai ku yahudu sai in kun tsaya akan gaskiyar abin da aka faɗa a cikin at-taura, ku ko nasara sai in kun tsaya gaskiyar maganar abin da aka faɗa akan shi annabi Isa ɗin nan. Abin da yasa ake bambantawa, ba bambanci, domin yahudawan nan da suka riƙe at-taura, da annabi Isa ya zo za su gama da attauran ne da Linjila duka su yi amfani da shi, duka su yahudu ne. Kamar da aka faɗa a kojiya ne cewa farkon annabi a cikin bani Isra'ila shine Annabi Yusuf, kamar yadda wasu ka faɗa, dan Yakubu. Shi ko ƙarshen annabi ko manzo a cikin bani Isra'ila shine annabi Isa. Ba taɓa yin wani manzo ba bayan annabi Isa sai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ko annabi Muhammadu ba bani Isra'ila ba ne, ba Yahudi ba ne, ba Larabe ne kawai sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin zuriyar mali Annabi Ibrahim alaihi salam, shi ya fito a cikin Isma'il ne. To su nasara lokacin da annabi Isa ya zo suka karɓi nasaranci, yahudun kenan. To sai suka tashi daga yahudu, kamar yadda magana za ta zo nan gaba, sai suka koma cikin su nasara. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahad bi anna muslimun. Su hawariyawa shine sunan su na farko. Wato daga nan sai da suka karɓa suka ce amanna billahi wa shahad bi anna muslimuna, to suka zama ansaru Isa. To amma suna nan ansarun su rani Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ansaru suka koma su ne mutan Madina. Da haka yanzu da an ce ansaru to ba nasara ake ne ba, su sunansu sun koma nasara. Su kuma mutan Madina da wannan lokaci ne lansaru, mutan Makka su ne muhajiruna. Waɗannan haka suke tafiya. Lal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila, wallahi sai kun kula da karantarwar at-taura da injila. Ya wala kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da kuma abin da aka sauka muku daga ubangijin ku shine wannan alqur'ani. Ashe da Yahudawa za su yi aiki da at-taura bai su yi aiki da Linjila ba, to shikenan sun tashi daga Yahudawa nan su zama kafirai. Da za a ce su yi aiki da Linjila, amma yanzu alqur'ani ya zo, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, sai suka kiyarda da annabi Muhammadu, suka kiyarda da alqur'ani, To su kan ba zan musulmi ba, shi yasa ake su musu nasara, wancan a ce musu yahudu. Ma unzila ilaykum min rabbikum, da kuma abin da aka sauka muku yanzu nan daga Ubangijinku, shine Alqur'ani. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Amma wala yazidanna, lalle lalle yana ƙara wa kathiran minhum, yawancin sunnan, ma unzila ilayka min rabbika, abin da aka sauka maka ɗin nan daga ubangijin kan nan shine Alqur'ani, abin da yake ƙara musu duguyanan, shishigi, wa kufran, da tsananin kafirci. Ga Qur'ani sun gani, ga gaskiya sun gani a fili ba a ɓoye ba, amma ina, man yahdillahu wal muhtad, sai su kiyarda. Dan Allah, ka san tun inda muka faru a cikin surar nan, alladhina amanu awfu bil uqud uhillat lahum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurum, har inda aka kawo nan, kai ka san wannan labari, kai ka san in Annabi Muhammadu ba manzon Allah ba ne, to dan Allah ya gaya masa wannan labari? Ka duba tun inda muka yi to a Fatiha ba, tun inda muka yi to a Bakara, muka shiga Ali Imran, muka kare ta, muka shigo Suratul Nisa'i. Duk wannan labarin da Allah yake kawowa da batun idda, da batun hulɗa, da batun cinikayya, ai mun karanta a Suratul Baqara: idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu daga tubbainakum katibul adli. Allah ya hukunce hukunci da zaman da aka yi aljanna, da fitowar da aka yi, da cin itaciyar Annabi Adam, da yadda aka yi ɗin nan, da yadda aka yi aka samu Hawwa'u, da yadda aka yi shi Adamu ma aka same shi, da yadda aka yi ta kwana kwanan nan Allah ya mana bayani wanda aka yi ma har shi Annabi Adamu ya zo yi hukunci tsakanin ɗansa Habila da Kabila da Habila. Lokacin da shi Habila, Kabila ya ce wallahi sai na kashe ka, la katulan nan, kana inna ma yataqallahu min muttaqin, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbul alamin, inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika wa takuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u zalimi. Har Allah ya ce wa dawa lahu nafsuhu qatala akhihi fa qatalahu wa asbaha min an-nadimi. Duka Allah ya bayani. To don Allah, duk har wannan labari da aka yi, da abin da aka ba mu labari kamin ma a hirmayar Maryamu, lokacin da mahaifiyarta ta ce inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, har gashi ta samu ciki din, wannan cikin ta zo ta ce ga alwashi, ta haife shi namiji mace, ta yi tunanin namiji ne, ta zo tana hamzari inni wada'tuha untha wallahu alam bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni samaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ta ta addu'a, sai Allah ya ce fa taqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan. Har wanda ya rene ta Allah ya faɗa wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqan qala ya Maryamu anna laki hadha. Har dai aka kai haka, har shi ko Zakariya sai ce a ashe rashin kira ya sa karen bebe ya bata, to kenan bari in roƙi Allah, ni ma yana da dama ya bani da, tunda in na zo wurin wannan mata yana iske ta da abincin da ba lokacin samunsa ba. Hankalinsa ya tashi, ya koma ya roƙi Allah, ya ce Allah ka bani da, Allah ka bani da wanda zai gade ni. Allah ya ce shikenan zan baka da. Har ya ce ma Allah, to Allah, Allah ya kunu ni gulamu wa kana timrati aqir, gani na zama dattijo, mata ta tsohuwa. Ya Allah ya ce haka dai zan baka shi. To Allah ya ce alli ayatan, ba ni alama. Allah ya gaya masa alama. To duk wannan labari dan Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ku Yahudu da kuke cewa, ko kai dan adam ma kai yanzu da kake jin kaikayi game da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan Allah in ba manzon Allah ba ne, in ba da Allah yake magana ba, ina samu wannan labari? Ko bai tsaya nan ba, har mutuwa fa ya ba da labari, da abin da za a yi a cikin kabari fa ya ba da labari, da abin da za a yi a wurin tashi, da batun hisabi, da batun an shiga aljanna, an shiga wuta. Wa nada ashaban nari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah qala inna Allah harrama 'ala alkafirina. Annabi yayi bayani, yan wuta za su kira yan aljanna, dan Allah ku yi mana ruwan sha. Ina ina ba kayan ku ba ne. Su ko yan aljanna sai su kira yan wuta, an qad wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, qalu na'am. Mu kan yanzu mun samu aljanna, mun ji daɗi, mun gode, mun gode. To ku abin da aka muku alƙawarin shiga wata kun samu? Ce na fa azana mu'adhdhin. Duk wannan labari da shiga aljannan da yadda za a yi, duk fa ga Annabi Muhammad muke yi. To Don Allah, in ba manzon Allah ba ne ba ya gaya masa waɗannan abubuwa sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah ya ce, ya alkitabi, ya alkitabi, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila ma unzila ilaykum min rabbikum wa lazina kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufran. Duk wannan labari da aka bayarwa, sai kaga su Yahudu da Nasara wato da gawa ɗaya ke ƙara musu, suna ganin ai ba kamar mu, ba kamar mu, wa kufran, sai nan ne kafirci, su butulce wa Allah, su butulce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su butulce wa musulmi, su ki su, su kulla musu sharri duk inda suke. Wa kufran. Wala ta sa al kafirin. Allah ya ce bani da su ba, wallahi za ni kama su ko yanzu ko an juma. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Amma na san halinka ya Rasulullah, kila zaka ga na kama su, na fara gwada musu azaba, ka ce ya haƙuri. A fala ta sa, kar ka damu, kar ka ji damuwa alal qawmil kafirin, ga irin masibar da zan sako wa kafire, ba ruwanka, ka bani da su. Zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Duk alherin da ya masa kuma ya ce in ƙara ma, in ƙara masa. Kalla innahu kana li ayatina anida. Ka bani da su ya Rasulullah.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئون من آمن منهم بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين آمنوا والذين هادوا, wanda suka yi imani da Allah, bayan su imani da Allah sai da la ilaha illallah, wa sannan kuma suka zama Yahudawa, inna hudna ilayka ɗin nan da suka faɗa, suka zama Yahuda, suka bi Annabi Musa, wan Nasara wasabi'una, da kuma Sabi'awa. Wato Sabi'awa wani jama'a ne a cikin Nasara wanda ko da yake wasabi'una wato jama'a ne suka fita wannan addini suka koma wannan addini, to sai ake ce masabi'awa. Alladhina amanu, alladhina hadu, was-sabi'una wan nasara, da wanda suka zama sun fita wannan addini sun koma wannan addini amma ba addinin musulunci ba. Wan nasara, da suka kasance nasarawa, wato wanda aka yi magana ɗin nan, man ansari ila Allah alal hawari nahnu ansarullah, mutanen Annabi Isa kenan. Alladhina amanu walladhina hadu was-sabi'una wan nasara. Man amana, duk wanda ya imani daga cikin su, billahi wal yawmil akhir, ya imani da lahira, ranar lahira, kuma bayan imanin sa da Allah da ranar lahira, sharadin imani, ka imani da Allah, eh, to ka imani da ranar ƙarshe, shine ma'anar lahira, ranar ƙarshe wanda babu wani zama na rayuwar duniya, ya riga ya kare, ba wani wuni sai dai na lahira. To shi za ki ce masa yawmul akhir, wato ranar ƙarshe. Billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na gari. Ashe sanadin imani ka yi aiki, ka yi imani ba ka yi aiki ba, to imanin ka bai da kyawu. Ka yarda da sallah, eh, an jarabe ka, ta ma ba ka aikatawa, to kai ba mumini ba ne, kuma kai ba ma musulmi ba ne tunda ba ka yin sallah. Sai dai ba a cewa a kashe ka kai tsaye in dai ka gasgata ka yarda da sallah gaskiya ce. Haka azumi shine misalin da aka bayar a baya, ka yi imani la ilaha illallah, sai a jarraba ka, a jarrabe ka da aiki. Ba faɗin la ilaha illallah kawai ba, sai Allah ya jarrabe ka ce to shi kenan ka tashi ka yi aiki, shine ka yi sallah guda biyar. Ka yi sallah, eh, to shi kenan mun jarraba ka kenan kana iya aiki. To dama wani ka san ya saba da aikin wahala, balle sallah da bata da ko wahala. Sai Allah ya ce to bari in jarrabe ka da yunwa in gani. To shi kenan sai a jarrabe ka da yunwa, ka yi ne baka cin abinci. To wani da an gama shi da yunwa an haɗa shi da bala'i. To nan cikin azumi ce sai bayi, idan ce bayi sallan sallallahu ɗinsa, sallansa bai amfani ba, ya walwala imaninsa. To wani sai ya cika, Allah ya samu da cikin su, ya cika, ya yi lallahu, ya yi sallah, ya yi azumi. Allah ya ce to ai wani yana da haƙurin yunwa, amma fa wurin kuɗinsa kam taɓa su, ai sai dai wani hali yayi. Sai Allah ya ce shikenan, kuɗin ka kasa 40 ka ba wasu kashi ɗaya.
To nan wurin zakkan nan fa wani sai ya dinga gunaguni, sai ya ki bayarwa duka. To shikenan wancan aiki na shi ya lalace. Wani ko dama ya saba da kyauta, don an ce a bayar shi bai damu ba, ya cika. To sai Allah ya ce to akwai sauran jarraba, yanzu dai komi ya riga ya samu, bari in ga iyakanka. Sai Allah ya tura ka hajji, ya tura ka Makka, ka tafi, kai mai mulki ne, kai mai sarauta ne, ɗebe hulanka, ɗebe rawaninka, ɗebe alkibbanka, duka ne ɗebe ɗebe mana, ai iko ne Allah yana ba kai ba kowa ba ne. Ka ɗebe wando, ka ɗebe taguwa, a ce to daura zani haka, zani kamar mace sabalo na in zauna haka, daure ɗebe, daura zani, lulluba, sai ka lulluba, zobe ma cire haka, hana masa hula. Ka cika? Eh, na cika. Allah ya ce akwai saura, sai ka da gudu. Ni in ta gudu haka kamar ɗan ƙaramin yaro, ina ai sai ka gama ita jifa wargin yara kai ta yi. To nan kam in ka ce kai ni ba zan mai da kai na wawa ba, ina jehe jehe kamar ɗan yaro, ina gudu kamar mahaukaci, to duk wancan sharadin naka bai cika ba. To shine sai an gama da aiki. Man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro gare su a duniya, kuma a lahira babu wani bakin ciki da zai damun su. Allah ya sa muna ciki.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Allah ya ce ai waɗannan mutane ba mutanen kirki ba ne. Kar ka manta ya Rasulullah, na gaya maka laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Haƙiƙa mun yi alƙawali da bani Isra'ila tun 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 da jimawa, tun annabi Yaqubu ɗin nan a ‘ya'yansa na mai da su manzanni da yawa, ‘ya'yansa guda 12 duka, su Yusuf na ciki, su Bunyaminu, duka suka zama annabawa. Amma a yi tsakanin su ma kaji abin da suka yi, don suka nemi su kashe annabi Yusufu, Allah bai ba su nasara ba. Haka su kashe mutum a gurin su kai ya zama sana'a gurin su, ya zama shi ne sana'arsu, ba su mai da shi wani abin a zuwa gani ba. Shi yasa har yanzu kai ganin Yahudu ya raɗaɗa, ya saki wuta a wani ƙasa, ya saka bama bamai, ko ka haɗu da shi ko ga magana ba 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 shi hallaka ka, ba wani aiki ba ne, saboda tun kakanninsu sana'ar su ce kashe mutane, balle mutanen kirki. Ya zana miza da kana zana miza bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan, sai muka turo manzanni da yawa a cikinsu. Rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka. Duka mun turo manzanni da yawa a cikin sunan, har an ce in ka kasa manzanni kashi uku, duk kashi ɗaya cikin bani Isra'ila aka yi su, in ji waɗansu malamai. Laqad arsalna misa ga bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusulan kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu fariqan yaqtulun. Kullama ja'ahum rasulun, haka suka zauna fa. Kullama ko yaushe, rasulun wani babban manzo, ja'ahum ya zo musu, bima la tahwa anfusuhum, da abin da zukatansu ba ta so, kamar da Annabi Musa ya zo musu da abin da ba su so. Ai ko Annabi Musa din ai bai sha da daɗi a cikin su ba. Annabi Musa ai bai sha da daɗi a cikin su ba. Ai in baka manta ba, ka ji gwagwarmayar da aka yi. Yanzu kai bani Isra'ila da suna da hankali, ku da aka kwato daga wahalar bautar Fir'aunu, kuna bauta wa Fir'aunu. Fir'aunu ya ce shine Allahn ku na gaske, kuma dole dole ka yarda. Bauta ta jiki ma dole sai ka yi ma Fir'aunu. Su ne dafa tuwo, su ne dafa abinci, su ne gine-gine, su ne yin ramu, su ne menene, su ne ɗaukan kaya, su ne yin noma, su ne sare-sare, su ne yin aski. Kowane wahala, suturan ka kai baki da ta yi dauɗa, da ta yi datti, kana fitowa ƙofar gida ka ga dan bani Isra'ila sai kai kai shigo gida, kwashi kaya ka je ka wanke, ko dirhami ba a ba su, dole ka tafi. In ban ɗakin kai cika sai ka fito, da ka ga dan bani Isra'ila ce kai shiga gida, shiga cikin toilet ɗin nan ka wanke shi, ka kwashe kazantar nan. Kuma dole yi haka aka bautar da su. Matansu ba matansu ba ne. Ko ka kana da mata da dan baki ya gani sai ce a wannan mata kam sai dai ya amsa, ranan ta haramta maka, shi ke ba inda ka iya. Haka zan Allah ya turo musu annabi Isa, Annabi Musa.
Sai ya ce an arsil ma'ana bani Isra'il, ya zo yi musu wa'azi ɗin nan. Bayan shi ma sai da suka nemi su kashe shi ɗin nan, ya gudu ya ta sama Madayana, ya shekara wajen 7, ya dawo. Allah ya turo shi, ya roƙi haɗa shi ɗan uwansa Harunu, aka haɗa shi. Wannan da labarin duka an karanta shi a baya. To Annabi Musa ma ai bai ji daɗin su ba. Haka mun yi alƙawari da su, kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da wani manzo ya zo musu da ya zo da abin da zukatansu ba ta so, fariqan kadzabu, da yawan yawan sai su karyatar da yawan su sai su karyatar da Annabi Musa. Ba duka suka yarda da shi ba. Annabi Yusuf ma kaji dai yadda rayuwarsa ta sha barazana, sai da ya zauna a kurkuku shekara 7 babu gaira babu dalili aka kulle shi, ba kuma da laifin da ya ba, kawai sharri na mata aka kulla masa. Yasa Allah ya ce inna kai da kunna azimu, suka kulla masa sharri. Shi ko Annabi Musa, Annabi Yusuf ya fi yadda da ya zauna a kurkuku. Rabbi ya ce asijinu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa min aljahilina. Wallahi dai sabon Allah gwamma ma in mutu a kurkuku. Kaji bayan Allah ya yadda aka daure shi, ka san abunka da rayuwa, kuma ya ji damuwa da wasu za su fitowa, ya ce musu don Allah idan kuka je wurin sarki ku gaya masa akwai wani bawan Allah da aka daure saboda zalunci. Su kuwa suka tafi sai suka manta suka bar shi, sai da dai Allah ya nufi fitowarsa dai ya fito, kuma da fitowarsa ka san Allah da iko, yana fitowa sai mai da shi basaraki. To mi ruwan Allah wanda ya so haka yake yi. Allah duk Allah ne mana wazi ne wannan. Duk da Allah shirya maka yadda. Fariqan kazzabu, sun karyata wasu annabawa da yawa, wa fariqan yaqtulun, kuma sun kashe waɗansu da yawa. Kaga annabi Zakariya, Yahuda sun kashe shi, annabi Yahaya sai suka kashe shi, annabi Isa ai yanzu ma abin da suke gani sun kashe Isa. Wato ai Isa suke yin wannan, me suna wannan abin da suke yi mai kama floss cross, ai Isa suke yin sa, shi yasa suke yin sa wai to sai cross ɗin ya zama kala biyu. Su nasara suna nufin cross ɗin wai daga Isa zuwa sama, su ko Yahudu suna nufin wai yadda suka makale suka yanka shi. To haka suke nufi. To har yanzu su abin da suke gani lalle an kashe Isa, kuma kamar sun kashe shi ne ga ganin su, tunda sun kurbatse shi ne a cikin wani ɗaki. Shi wanda ya fi kowa zaƙewa a je a kashe Isa shi ne gaba, sai ya fada. Da ya fada ya buɗe ɗaki, annabi Isa yana ciki, babu Allah. Wai kaga annabi Allah yana boyo kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ɓoye a dutse, wai kar mutane su kashe shi. Wannan shari'a ne kawai. Ya shiga, mai masu nema suka kurtsatso da yawa suka faɗo. Shi wannan wanda ya ba da shawara a kashe shi ne gaba. Yana shiga sai ya koma, sai Allah ya ce to bari, wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Ni za su yi ma sharri, to ai duk abin suke kulla na fi su iyawa. Sai Allah ya musu wani abu, sai ya birkice mutumin, sai ya koma sifan Isa. Sai suka kama, gashi mun kama, suna shiga ɗaki, ina ke naki, sai Allah ya ɗauke abinsa. To amma su ai ba su gani an ɗauke tun da ɗakin a rufe yake. To mi ruwan Allah yanzu a ɗakin nan? Yanzu idan ba ma Allah ba, ko dai Azra'ilu ya tashi shigowa, in kukkulle ƙofofi da tagogi da komi, zai hana Azra'ilu ya shigo ya ɗebe ranka? Duk inda zai shigo ne ya sani kawai. Ba ka ganin har a cikin ruwa Azra'ilu sai mutum ya danne? A cikin mota kuna tahiya cikin mota ba guda ne, Azra'ilu sai biyo motar, ko ba bajin ta ƙara nauyi, sai ya matse wanda zai matsa, sai ɗebe ransa. Wani a jirgin sama suna jan suna tafiya saman iska nan, Azra'ilu ya danne shi ya ɗebe rayuwarsa. Kun ga shigarsa, kun rurrufe, babu inda iska zai shiga, ina Azra'ilu ya shigo? Allah kenan, aikinsa kenan. Sai Allah ya ɗauki annabi Isa. Ya ɗauki annabi Isa, sai suka ga wannan mutumin, sai aka shafa mai sifa irin ta Isa alaihi salam. Shikenan sai suka kama shi suka yanka, suka ce mun huta da wahala, mun huta da wahala. A ɗauko a ƙona, suka ce kai, wannan jiki ba na Isa ba ne, shi ne mana ga fuskarsa. To ina wani wani kila cikin rigimar nan ya gudu, wancan mutumin wanda ya fi zaƙewa, to shi kam har yanzu ba ko ba ganinsa ba, ko ba ga Isa ba. Amma wannan sai suka ce shi ne Isa, suka ce wallahi sun kashe shi Yahudu, suka ce Allah ya raba su da wahala, uzu billahi. Su ko nasara sun sani Allah ya ɗauke shi. To su nasara sai Allah ya jarabe suka ce a'a, Isa Allah ne kawai, ya tashi ya koma sama. Kila shi ne suka samu Cewa Allah yana sama ɗin nan, wasu na nadewa cewa lalle Allah yana sama. Allah kan ko ina yana na, huwa Allah fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulu, wasu sun karyata wasu da yawa, wasu kuma sun kakkashe su.
وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulun wa hasibu an la takuna fitnatun thumma amu fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum wallahu bima ta'maluna khabir. Fariqan kadzabu fariqan yaqtuluna, sun karyata waɗansu kuma sun kakkashe wasu. Abin da yasa suka yi haka, wato wasibu abin da suke tunani, sun yi zaton Allah ta kuna fitnatun, ba wani bala'i da zai same su. Shi yasa suka kashe annabawan Allah, suka kashe Zakariya, suka kashe Yahaya, suka taɓa kashe annabi 70 rana ɗaya. Ka iya gudu ba kyau. Annabawa fa 70, gari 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 su kama su yanka wannan, su yanka wannan, su yanka rana ɗaya. Sai suka yanke annabi 70. Aka samu waɗansu garuruwa suka zo suka same su suka ce wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, wannan mutane biyu suka yi muku za ku karkashe su? Dan sun ce Allah guda ne. Suka ce to kuma kuna goyon bayan su, ku datse mana su. Aka su ma duka aka ke sojan mutum 4,000 duka rana ɗaya, sahabban annabawa. Kai wannan fushi dai bai sai su na Allah ba wa, amma duk da haka Allah ya ce wai sun tuba zai musu gafara. Kai ya sun doke banza, sun ai in sun tuba sun doke banza. Saboda haka ba Yahude ka bar shi ma kar ya tuba ne. Amma saboda annabi sallallahu alaihi wa sallam bil mu'mini raufur rahim, kullum wa'azi yake domin su musulunta. Wallahi mun san musulunta yahudun nan, wallahi mu so nasara su musulunta saboda ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ta ƙara yawa. Wallahi shi yasa muke so su musulunta, muke musu nasiha, ko muna kiran su su miƙa waya wurin annabi Muhammadu. Babu dalilin yanzu wani kirista bai da annabi Muhammadu, babu dalili. In ga ce a ai su ma musulmin kansu ba haɗe ba, to ku ma kan ku haɗe yake? A haɗe yake? Ai kun sani ba haɗe yake ba. Ko a jihar ku coci nawa gare ku? Akwai cocin kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, ga kunan barkatai kuma. A wannan faɗaɗɗiyar magana ce. Amma kawai shiga musulunci in ka ga wani hali na daban, wannan mutumin nan da mugun hali amma ba musulunci ba kan. Maka ne Muhammadu wallahi manzon Allah ne. Wallahi kuma duk wanda ya mutu bai da annabi Muhammadu manzon Allah ne ba, duk annabin da duk manzon da kai da shi sai ka shiga wuta. Allah ne da kayansa. Sai aka kashe annabawan nan da za ka kashe su, wasibu dan motar su, sai suka yi zaton Allah da kuna fitnatu ba abin da za a yi. Fa'amu wasamu, sai suka makabce, wasamu suka kurince ga duk wa'azin da aka yi musu. Wa'azin suka yi musu wa'azin nan suka ce kai kuma za mu kashe ku, suka karkashe su. Wanda suka kare wa'azi suka karkashe su. To kai mai wa'azi, malam mai wa'azi, kai wa'azi an kashe ka, wancan yayi an kashe kai, gobe za ka ce wani abu? To ba za ka ce ba. Amma akwai malaman da suke cewa ka ce mana a kashe ka, kai ma ka bar wa'azi mana a kashe ka, kamar yadda aka yi labarin da muka bayar a baya na su imamuna Hanbal wanda aka karkashe, su imamuna Shafi, kaji dai wahalar da suka yi da mai cewa Ƙur'ani halitta ne. To haka dai aka karkashe wasu su, wasu ba samu aka kashe ba, wasu sai su yi tauriya, wasu ba su yi tauriya ba. To amma shi abin da wasu ke gani, ko za a yanka ka faɗi gaskiyar mana. Da wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, guda ne, ce wallahi rasulullah na halaka. Na ce me halakar da kai? Ce wallahi kafirai ne suka tare ni a wancan kwarkwada, suka kada ni a wani gida, suka ce wallahi sai na faɗi muguwar magana game da kai, wallahi in ba ka za su kashe ni. Sai na faɗa, shi ne suka sako ni, ya rasulullah na halaka. Annabi ce to yanzu ya kake je? Ce ina ji imani na gam. Annabi ce ko gobe suka yi ma haka nan kai wani sun ka ce kai. Kaga wannan mafita ce aka bayar. Lamun ukriha wa qalbu mutma'innun bil imani. Fa'amu suka makabci ga gaskiya, wasanmu suka kurumce, Thumma taba Allahu alaihim, sannan wanda suka ji tsoron Allah da aka yi musu wa'azi na suka tuba, kuma Allah ya ce na muku gafara. Thumma sannan bayan sun samu gafaran nan sun ji daɗi, amu suka koma makabcewa, suka ce ina wallahi annabi Isa sai mun kashe shi. Ba mu samu sa annabi Isa ba, Allah ya ɗauki abinsa. Aka jima, aka yi jima da tafiya. Alam yani alladhina amanu an tahsha qulubuhum li dhikrillah ma nazala min al-haqqi wa la yakunu kal ladhina utul kitaba min qablu fa tala alaihim al-amadu fa qasat qulubuhum. Aka jima da tahiya sai ga annabi Muhammadu. Summa amu wasamu kathirun minhum, mafi yawan su. Allahu basir bima ya'malu. Su dai tai Allah yana gani ga duk abin da suke aikatawa.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Dan ƙara fankan nan, ƙara fankan nan kaɗan. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Allah ce yana gaya mu gaskiyar magana, wannan sun riga sun bar ni ba na tare da su. Laqad kafara, wallahi sun kafirci. Alladhina qalu, duk mutanen da suka dage suka ce, alladhina qalu inna Allah huwal masih ibn maryam, wasu suka ce wai haƙiƙa Allah Isa dan Maryam shine Allah, ba wani labari, wannan sun zama kafirai. Allah lam yalid wa lam yulad, su sun wuce iyaka ne cikin annabi Isa, da haka suka ganin wai Allah ne. Ya za yi annabi Isa ya zama Allah? Gano lizina qalu inna huwal masih ibn maryam wa qala al masih, shi ko annabi Isa kami ya bar duniya suka fara faɗin hakan nan, ya ce musu ya bani Isra'ila, ya ku zuriyan annabi Yaqub ɗin nan, ibudullah, ku kadaita Allah, ibudullah, ku kadaita Allah, rabbi Allah nace ku kadaita ku bauta masa, shine Ubangiji na, wa rabbukum, kuma shine Allah na, shine Allah ku, wallahi ni bawan Allah ne. Qala masu ya bani Isra'ila abudullah rabbi wa rabbakum innahu, yanda lamarin ne shike, man shirki billah, duk wanda ya kuskure ya shirka ya hada wani da Allah ya aje ni Allah ni Isa, wallahi cewa da kuke nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu ko la yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, wallahi magana banza ce. Man shirki billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata, wallahi wannan mutum ka Allah haramta masa aljanna, kuma wa nar, kuma ko masa wuta, wa malil zalimin min ansar. Wannan miyagun mutane da suka yi zalunci suka ɗauko ibadar Allah bauta suka aza wani bawan Allah irin annabi Isa, wallahi ba su da wani ansarin, wani ma'agaji wanda zai agaje su ya hana su ga azaba gobe kiyama idan an je lahira. Allah ya kiyaye mu. Na'am. To.
Masu tambaya suka ce, assalamu alaikum, da fatan shehi ya wuni.
Auren ko nawa ne mata aure ne na musulunci ba za su wuce huɗu ba. To za a kasa takwas ne a ba su kashi ɗaya su raba su matan auren, ko ɗaya ce ko biyu ce ko uku ko huɗu, bakin su kenan. Sumuni ne nasu, shi ne ake ce masu sumuni. Kuma ina ga babu in dai wanda ya faɗi gado haka yake, in dai wanda ya faɗi bakin su magadan ne, to ita dai matar za ta gadi sumuni ko kuma matan za su gadi sumuni, wato 1 over 8 na dukiya. Misali in miliyan 1 ya bari, to za a kasa miliyan 1 ɗin nan takwas, sai a ce ko dai dubu nawa suka tashi, ɗari da wani abu, sai a ba su su matan su biyu ne ko nawa za su raba daidai. To sai a dawo wurin 'ya'yansa mata da ya bari su shida. To wannan ko su shida ne ma ko nawa ne duka hukuncin su ɗaya, ba yawan su ake tunda ne sun wuce ɗaya. To za a kasa dukiyar uku ne a ba su kashi biyu, sulusani za a ba su, wato sulusanin dukiya an nasu, ma'ana sulusani 2 over 3 kenan. Miliyan 1 na ba da misali, an ɗebe ma matan aure ɗaya cikin takwas cikin miliyan 1. Yanzu misali cikin miliyan 1 an ɗebe an kasa takwas, abin zai wuce ne 100,000 da wani abu ba, 120 da wani abu ko? To ya yi kyau. To sai waɗannan su kodiyansa mata, su ko abin da an nasu 2 over 3 sulusani, a kasa biyu a ba su, a kasa uku a ba su kashi biyu, sai a koma raba miliyan 1 ɗin kashi uku. To miliyan 1 idan an kasa kashi uku nawa nawa zai tashi? Kina zai zama ɗari huɗu huɗu da wani abu ko ɗari uku uku, ɗari uku uku da wani abu.
To su ɗiyan nan mata ko shida ne, inda sun wuce biyu ko nawa ne, to za a ba su 2 over 3, wato sulusani shine za su raba daidai wa daidai za su raba gadon su. To abin da ya saura cikin miliyan 1 ne, to waɗannan ƙannan sannan da suke uwa ɗaya uba ɗaya su ne asibai, ko su nawa ne sai a ba su, sai su raba daidai, tun da duk mata ne. Inda duk maza ne sai a ce da zakari misal hazul unsayni. To waɗancan da ake uba ɗaya da su, waɗannan sun sha makace su wanda suke uba da shaƙiƙai, sun ana su yi gado. To kaga balle waɗancan da suke ɗiyan wane ko ƙani li'abi, in dai duka faɗi gadon, in dai haka ya faɗa, in dai haka yake, to wannan haka yake, haka za a raba shi. Wato abin da nake so a gane a nan, su li'abbai ba su gado a nan, ɗiyan li'abbai ba su gado a nan, tun da dai ga shaƙiƙai ba za su yi gado ba. Wannan su ne kawai masu gado ga waɗanda da ya faɗa. To wannan shi ne, Allah ya taimake mu. Amma kuma cikin rabawa ne an ce a ɗebe kaza cikin kaza, to shikenan miliyan 1 in an ɗebe ma uwa matansu an ɗebe masa cikin miliyan 1, to cikin miliyan 1 ɗin ne za a koma rabawa. Sai a ce miliyan 1 an ɗebe kashi takwas, an kasa takwas, an ce dubu ɗari da nawa kuka ce? 25 ko? Shikenan sai a ba matansa na aure za su raba. Sai a komo a ce su masu lisani, sai a ce to miliyan 1 idan an kasa uku nawa za su zama? 300 kace da 60 ko? To shikenan 360, sai a game 360 biyu, sai su zama 600, 700 da wani abu ko? In haka ne ba ko, to haka ne sai a ba su, su waɗannan za su raba ko su yawansu daidai, tunda babu namiji cikinsu. To abin da ya saura, to shikenan ya'ya za a ba waɗannan. Abin da ya saura waɗannan ƙannan sannan da yannansa da suke uba ɗaya uba ɗaya, to su ne za a baiwa sai su raba, tunda mata ne zalla daidai za su raba. Allah ya taimake mu. Kuma a su dai haƙuri su haɗa hankalinsu. Mai kotu kuma wane ne ya ce su yi mi? Alƙali. To kuma uban ƙasa ya abin da ya kamata, saboda ba su zuwa kotu. Yanzu ga su sun zo suna nema a ba su gado. To yanzu an je kotu, ai da ma ita kotu abin da ke sa a je kotu sai wuri ya kure, emergency ne, saboda kotu tana haɗa gaba, zumunta ta lalace. Ashe kaga yan uwan juna ne. Saboda haka uban ƙasa ma Allah ya saka masa da alkhairi, yayi haka don ya sulhunta su. Wannan shine daidai. Amma an ce an je kotu kuma su ma Allah ya saka musu da alkhairi, tunda suka yarda da aje kotu, shi ya ba su hanya biyu, suka sun zaɓi wannan. To gaskiya wannan ya fi musu, domin an je kotu zumunta za ta lalace. Amma wanda ya ji bai da gado cike, ya haƙura, ya haƙura. Shi dai mamaci addu'a. Mutum nawa ne ya mutu aka bar, aka ya bar gado, aka bar wa yaya, abin bai yi amfani ba. A heka da arziki, ai ya fi aure maka arziki. Ko mutum nawa ne aka mutu aka baba shi da ko dirhami ba ko naira, amma yanzu abin da ya mallaka na duniya bai san iyakarsa ba. Saboda haka ni dai fata na su yi mamaci addu'a, sannan su roƙi Allah shi masa gafara, kuma Allah shi haɗa kansu. Kuma wannan shine hukunci bakin abin da suka faɗa, in dai haka ne insha Allah. Kuma Allah ya saka musu da alkhairi su duka suka bi shawara, Allah ya haɗa hankulan su gaba ɗaya, mamacin su kuma Allah ya masa gafara. Duniya ke da mu ma haka za a yi mana wata rana, za a kwamsa mana mu abin da muka bari. Ta Allah ya mana gafara.